Aswaki suna da yawa ƙwarai sosai, ya kamata mu kiyaye su. Ba kuma iya maza ne suke aswaki ba, mata sun ɗauka cewa iya maza ne suke aswaki. Zaka ga yawan mata sun rayar da sunnar yin aswaki, ba ku damu da yin aswaki ba. To aswaki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi, ba ya faɗa ba ne iya na maza, hatta mata. Mata yana da kyau kuna yin aswaki sosai. Aswaki yana da fa'idoji da dama. Daga cikin fa'idojin aswaki akwai yana ƙara kaifin hadda. Duk mai yin aswaki za ku samu cewa yana da kaifin hadda, yana da kaifin. Akwai islamiyyun da ba a baya, akwai islamiyyun da na sani wajibi ne kowane ɗalibi da ɗaliba su kasance suna da aswaki, domin idan aka zo sallah malamin ya zo ya tadda baki da aswaki ko baka da aswaki, to jikinka zai gaya maka tabbas ƙwarai sosai. Saboda haka muhimmancin aswaki yana ƙara kaifin hadda. Sannan suka ce malamai yana ƙara ƙarfin ido. Idan mutum yana yawaita aswaki, to idansa yana ƙara ƙarfi, idansa bai mutuwa da wuri. Sannan yana ƙara basira, yana ƙara basira. Za ku samu aswaki yana ƙara basira. To saboda haka mata sai mu kiyaye gurin yin aswaki. Kun ga yana daga cikin hanyoyin sauƙaƙa hadda yin aswaki, sannan kuma ga fa'idojinsa muna karantawa. Sannan yana ƙara lafiyar jiki, haka malamai suka ce yana ƙara lafiyar jiki. Sannan abu na gaba suka ce yana ƙara ƙarfin jima'i. Sannan kuma yana sanya tsaftar baki. Idan mai aswaki ai goge baki ake ko, to dole kun ga ai datti da wani wari-wari duk zai fita daga bakin insha Allah ta'ala. Sannan yana sanya kyawun launi. Za ki ga jikin mutum alhamdulillah yana da kyau, ko jikin mace yana da kyau sosai idan mutum yana yawaita aswaki. Amma kaki yau gobe ki ce ni ban ga wani sauyi ba, ni ban ga wani hada, a sai kin lazimta yi ko da yaushe, ya kasance cewa a ko da yaushe kina yawan yin sa. Kada wai dan mun faɗi wannan fa'idojin an ce yana ƙara kyawun launi, kina so ki ya ƙara ƙwari, a ki je ki tayi kuma ki ce kin je baki gani ba, daga baya ki da ki ce kaza da kaza da sauransu. To kin ga za a samu matsala kenan ko? A sai kin lazimci ko da yaushe, akalla ba a ƙasar ba zan ce ki ɗauki shekara 2 kina, insha Allah ta'ala za ki ga canjin. Sannan kuma suka ce yana tsira da gashin jiki. Gashin jiki za ki ga gashin, ai gashi akwai gashin da ni'ima ne ko, to za a ga mutum yana da gashi sosai. Sannan yana kuma sanya shedan ya ji haushi, tunda ai koyi ne da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba manta ba fa, saboda muhimmancin aswaki fa, idan ba manta mun karanta a cikin hadisi ko ya zo a cikin Bulughul Maram, ya zo a cikin Umdatul Ahkam da sauran littattafan hadisai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gab da zai mutu, yana lokacin da zai mutu, amma yana cewa aka masa aswaki yayi ko in ba kuma manta ba hadisin na Aisha ko, na'am, hadisin na Aisha, dan uwanta Abdurrahman bin Abi Bakr, Abdurrahman bin Abi Bakar dan gidan Abubakar Siddiq, lokacin da ya shigo da aswaki yana yi, manzon Allah sallallahu alaihi lokacin yana kwance rashin lafiyarsa ta ban kwana, ya ɗago kai ya gan shi yana yin aswaki ko, sai maza ya nuna kamar yana so. Nana Aisha ta ce a karɓar maka, ta karɓar masa, ta tattauna masa ko yi aswaki, wanda suka ce ba su taɓa ganin maza sun yi aswaki mai burgewa sama da wannan aswakin ba. To kun ga kenan aswaki yana sa dole zai sa shi ɗan ya ji haushi, tun da koyi ne da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah ya ce laula na shuqqa ala ummati la amartahum biswak inda kulli salatin, inda kulli salatin. To yana da kyau musamman a wannan lokaci na ibadar azumi mu yawaita aswaki, mu dage da yin shi da kuma wato ainihin kiyaye shi. Sannan suka ce yana faranta wa mala'iku rai. Dama zai faranta mala'iku rai tunda abu ne na tsafta. To wani ma baya brush din, normal brush da ake da makilin aka baya yi ba, kuma ya aswakin dan gawayi nan ma da ake dan sawa dai ƙarshe dai a ce mutum ya dan sa gawayi duk baya yi, bakin shi wari, kuma yana da iyali. Wata zaki ji bakin ta yana wari, na ta dai masha Allah fatatun jamila ta haɗu, amma da ta magana sai a ji kamar za a gudu. Yana da kyau aswaki yana taimakawa ƙwarai sosai. Kasance kina yawo da aswakin ki a cikin epox ɗinki da ki yawo da ita ko jakarki, kin dan zo zaki alwala ko kin je ki dan gurguza ki gurguza ki, wannan sunna ce mai ƙarfi sosai. Mata sun bar wannan sunna, ya kamata gaskiya ku gyara, ku dawo da wannan sunna ƙwarai sosai, a ga kuna ɗabbaka ta. Ba iya maza ba ne aka ce sun da aswaki. Da kina tafiya kina shan rake a hanya ko kina ciye-ciye, an ce ku daina ciye-ciye a hanya ko a dan sau, kamata ya ga aswaki ne a bakin ki kina gurguzawa. To ya kamata mu dage mu mai da wannan sunna sosai. Sannan yana sanya yardar Allah subhanahu wataala. Dama koyi ne da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga zai samu wa da me, zai samu wa da mutum yadda ta Allah ta Allah subhanahu wataala. Sannan suka ce yana sanya samun imani, mutum zai samu imani a cikin zuciyarsa tunda yana koyi da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana sauƙaƙa fitar rai. Suka ce a ta gurin mutuwa idan mutum ya zo zai mutu, inda yana yawaita aswaki to yana samun sauƙaƙa fitar ransa. Mun san cewa fitar rai yana da zafi ai ƙwarai sosai ko, yana da zafi sosai, musamman mun san idan mun karanta a cikin littattafai da suka shafa haka na babu mutuwa, to yana sauƙaƙa fitar rai. Duk malamai haka suka faɗa da wasu fa'idodin da dama da za mu iya karantawa da haka suna da yawa.
أنهارها في غير أخدود جرت.